مولانا رسول الله.
Na'am, sai na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
نعم.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين
إلا عبادك منهم المخلصين. Waɗannan ayoyi kamar yadda ya gabata a ayar da take nuni da cewa ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yaktasimun, ni ba ni da masaniya na abin da almalil a'la wato mala'iku suka tattauna a game da yin sajjada ga annabi Adam da kuma sanya annabi Adam ɗin ya zama khalifa a bayan ƙasa, da irin jarrabawar da Allah subhanahu wata'ala ya sa don saboda a ganewa ya fi cancanta ya zama khalifa a bayan ƙasa ɗin. Duk waɗannan inda ba don ƙur'ani wanda ya kasance na ba'un azim, wato labari ne mai girman gaske ba, to da ba zan san wannan ba. To shine sai aka ɗora da wannan ƙissa ta wannan jayayya ɗin da wannan kai kawo wanda ya kasance tsakanin Allah ne subhanahu wata'ala da kuma shi shaidan. Su mala'iku tun sun sallama, amma shi shaidan shine wanda ya ci gaba da wannan jayayya har yanzu kuma har tashin alkiyama. Abubuwa guda biyu ne suka sa shi wannan. Na farko dai hasada, na biyu girman kai. Annabi Adam alaihi salam, Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, ya sa shi halifa a bayan ƙasa, wanda mala'iku gabaki ɗinsu sun yi kwaɗayin wannan matsayi, amma da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu bayani kuma ya nuna musu a aikace shi ya fi cancanta, saboda ya sa jarrabawa ta sunayen nan wanda Malam Jamilu Ƙofar Waika yake faɗa a waƙoƙinsa, sunan kaza, sunan kaza, inda ba dan manzo sallallahu alaihi wasallam, shi annabi Adam ai ba zai san wa'annan ba. To saboda haka ya faɗa, shikenan ba jayayya, ya zama shine khalifa a bayan ƙasa. To saboda to sai ku yi masa sajada, suka ce to Iblis kuma yana jan gezarsu, a'a kar ku yi. To kai a ni abin da sa ni akan kaina ba zan yi ba saboda ni na fi shi. Kaga an sami girman kai, ya fi annabi Adam, saboda shi yana ganin cewa an halicce da wuta, annabi Adam an halicce shi da ƙasa da yumɓu, kuma don menene za a ɗaukaka shi ya samu wannan daraja, shi ba zai samu wannan daraja ba. Saboda za mu gane cewa da hassada da sabo aka fara saba wa Allah subhanahu wata'ala. Don in mun zo ‘ya'yan annabi Adam su ma dai hassada ce, ita ce ta jawo haɗe ya kashe ɗaya, aka fara samun mutuwa a bayan ƙasa saboda hassada. To duk da ba don saboda alƙur'ani ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba zai san wannan ba. To shine a nan Allah ta'ala ya kawo wannan kissa kamar yadda ya kawo ta a wa'insu surori, da suratul Taha ne, a suratul Shu'ara'i, da wannan sura, da kuma suratul A'rafi. Ya kawo sura sai dai kawai canza ɗan canje-canje da ba a samu ba, kamar yadda ya zo a suratul Hijri, duk akwai wannan kissa kamar yadda take a nan. Allah ta'ala yana maimaita kawo wannan kissa ne don saboda a gani a yi izina cewa mutum ya guji yin hassada. Duk wanda ya yi hassada to kamar ya ce ne ba ma kama ba Allah bai iya yin abin da ya ba. Kuma duk lokacin da ya zo neman irin wannan abin ya ce yana so, to shi kuma Allah ba zai ba shi ba. Ashe da daɗi da na biyawa ne ka ce ban iya ba, yanzu kuma ka zo ka ce ne maka, to wannan ba zai ba. Shi yasa alhasidu la yasudu, har abada mai hassada ba zai yi shugabanci. Duk wani maye mai hassada ne, ba kowane mai hassada ne maye ba. Idan hassada ce ƙarfi, ita ce maita. Haka girman kai, man tawaza'a rafa'ahu Allah, duk wanda ya kankan da kai to Allah ko zai ɗaukaka shi. Duk wanda ko ya ce girman kai zai, to shi kuma Allah zai kaskantar da shi. Gashi Iblis kullun tsine masa ake, tsine masa ibada ce. Inna shaytana lakum adun fattakizuhu aduwwa, maƙiyinku ne, abokin gabar ku ne, ku riƙe shi abokin gaba. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina, inna shaytana lil insani aduwwan mubin. Duk gashi nan Allah ta'ala yana gaya mana cewa abokin gaba ne, ash-shaytanir rajim, abin korewa daga rahamar Allah. Duk wanda ya tsine masa lada zai samu. Ƙarshen ƙasƙanci kenan. Kuma shi annabi Adam shi ma ai ya saba wa Allah, amma sai ya yi itirafi da zunubinsa, ya kuma yadda Allah subhanahu wataala mai gafara, ya nemi gafararsa ya gafarta masa. Amma shi Iblis shi bai bi haka ba, shi bai yadda wannan abin laifi ba, har yana na akan bakansa, shi ba zai wa halitta sajjada ba. Annabi Adam sajjada ne, shi ba Allah ba, saboda haka ba zai mar sajjada ba. Duk inda suke da irin wannan ra'ayi irin nasa ɗin nan a wannan zamani, duk shaidan shine shugabansu. Ba za su yadda a girmama kowa ba, ba za a girmama wanda ya cancanta a girmama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana. Duk wanda baya girmama na gaba, baya girmama babba, to baya da cikin musulmi, kuma baya tausayawa na ƙasa. To shine Allah subhanahu wataala izqala ya rasulullah, ka bayyana wa al'ummar ka yayin da Allah subhanahu wata'ala, wato rabbuka Ubangijinka, ya ce da lil mala'ikati, ga mala'iku, inni khaliqun basharan min tin, zan halicci basharan wato jiki, min tin wato mutum, min tinin daga yumɓu. Ya gaya musu zai wannan halitta, wani abu ne sabo wanda ba san shi. Yace to in na halitta ya fa iza sawaituhu, idan na gama halitta shi ya haɗu, aka gama komai da komai, wanda fakatu bihi min ruhi, na kuma hura masa, na busa masa daga ruhi na. Kalmar da ake faɗa kenan, Allah ta'ala ya sanya masa ruhi. Faqa'ulahu sajidin, ku tamanya kuna masu sajjada gare shi saboda girmamawa. Fasajjada mala'ikatu, sai dukkan mala'iku gabaki ɗaya ba da yin ɗaka suka yi sajjada, kulluhum dukkansu, ajma'ina kuma gaba. Wannan ta'akidi ne, A duk inda suke gabaki ɗayansu sun yi sajjada ga annabi Adam ajami, kuma a lokaci ɗaya a tare. Kullum ta farko tana nuna cewa babu sauran wani mala'ika wanda ya zama rigin ɗaka a wannan sajjada. Ta akidin kuma ajma'una shi kuma yana nuni ne cewa gaba ɗaya suka yi sajjada, babu wanda ya saura, a lokaci ɗaya suka yi sajjada. Illa iblisa, sai iblis. An ce yana da cikin mala'iku, an ce baya da cikin mala'iku. An ce kamar yadda annabi Adam yake shine uban mutane, to haka shi ma iblis shine uban shaidanu, uban aljanu. Wata aya tana cewa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajidu illa iblisa kana min al jinni. To kaga wannan ta fito fili ta ce ya kasance daga cikin aljannu. Fa fasaqa an amr rabbi, shine sai ya fice daga umarnin ubangijinsa. A fatattaki zuna wa zuriyata wa awliya min duni, yanzu kwa riƙe shi da shi da zuriyarsa su zama su ne masoyanku, majibintan lamarinku, ku bar Allah. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa qala asajidu liman khalaqata dina. Sai shi kaɗai ne ce yanzu na yi sajjada ga wanda ka halitta taɓo. To haka nan yayi ta faɗa a duk sanda aka ce yayi sajjada, to sai ya samu abin da zai faɗa na hujja. Da shi fa da Allah suke wannan jayayyar fa. Amma Allah saboda haƙurinsa, saboda shi alhalimu ne, ya bi shi kuma ma a ma ƙarshe ki idan ka hannu iroke shi, ubangijinsa ne rab, na so kaɗan jinkirta mu har sai tashin kiyama. Yace to shikenan an jirkinta mu kamar yadda za mu gani. Illa iblis astakbar, sai iblis shine yayi girman kai, wa kana mil kafirin, ya kasance daga cikin kafirai. Qala ya iblisu, sai Allah ta'ala ya ce da iblis, ma mana aka an tasjuda, me ya hana ka kayi sajjada lima khalaqatu biyadai, da abin da na halitta da hannuna. Wato wannan dai girmamawa ce ga annabi Adam alaihi salam. Kowace halitta Allah ta'ala shine yake yin ta. Waɗansu suna yin tawili a ce ai ba hannu ba ne, ni'ima ce ta Allah, ko kuma a'a ƙarfi ne na Allah. As takabarta, wato girman kai kai, am kunta min ali, ko kana daga waɗanda suka kasance maɗaukaka, wato kai kafi annabi Adam, kafi mala'iku, kafi kowa, saboda haka ne ka ƙi yin sajada ga annabi Adam alayhi salam. Qala ana khairun minhu, ai ni nafi annabi Adam. Hujjata ita ce kalakata ni min nari, ka halicce ni da wuta, wa kalakatahu min ɗin, shi kuma ka halicce shi da yumɓu. To shikenan, fakarij minha, sai ka fita daga cikin aljanna, fa innaka rajim, kai abin nesatawa ne da wato daga rahamar Allah. To saboda haka Allah ta'ala ya fito da shi daga cikin aljanna. Amma gaba ɗaya suka fito da shi da annabi Adam, tana na Hauwa da macijiya, an ce da ɗawisu. Allah ta'ala ya ce qala habidu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka ƙasa daga aljanna, sashinku abokan gaba sashi ne. Saboda ka sai Allah ta'ala ya ce wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, tsinewa ta tabbata gare ka har zuwa ranar tashin alkiyama, ranar hisabi. Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, wato mai mulkin ranar hisabi. Qala rabbi fa anzirni, shi ya Ubangiji na, tunda yake haka ne ka jinkirta mini ila yawmi yub'athun, zuwa lokacin da za a yi tashin alkiyama, sannan za a tashi mutane daga kabarrukansu, daga duk inda suke, wato busa ta farko. Qala fa innaka minal munzarin, ka je kana da cikin waɗanda za a jinkirtawa, ba kai kaɗai ba ne. Ila yawmil waqtil ma'lum, za a jinkirta maka zuwa wannan lokaci da yake sananne, shine busar kafo wato na farko. Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, kuma har yanzu fa da buwayarka, kuma saboda girman buwayarka da isarka sai na batar da su gaba ɗaya, su zuriyar ta annabi Adam alayhi salam, illa ibadaka, wanda ba zan iya batarwa ba sai dai bayinka almukulasina, waɗanda suke mukulasai, waɗanda ka tsarkake. Tunda mukulasina aka ce ba mukulisina ba, waɗanda ka tsarkake su, minhum daga cikinsu, su ne annabawa, waliyan Allah, wato salihai, da dukkan wani mumini. Babu yadda za a yi shedan Ya iya batar da shi. Sai kuma abin da ya da ba a rasa, kamar yadda muga Annabi Ayyub alaihi salam ya ce inni masani shaitanu binusibin wa azab, shaitan ya shafe ni binusibin, da ciwo da cuta, wa azabin, da kuma zogi na ciwo, alimin, wato wanda ya kasance mai raɗaɗi. Mun ka koma daga fa iza qara'atul qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim innahu laysa lahu sultan alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun inna ma sultanu alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Idan za a yi karatun alkurani ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato a buɗe da tsinewa shaitan. Innahu laysa lahu sultan alladhina amanu, ba shi fa da wani iko ga waɗanda suka yi imani, waɗanda suka dogara da Allah. Inna ma sultanuhu, a inda ya kasance yake da iko na batarwa na wahalwa, alladhina yatawallawnahu, ga waɗanda suke ƙaunarsa, suka jibinci lamarinsa, suka miƙa al'amuransu gare shi, suka yi Allah da shi. Walladhina bihi mushrikun, wanda suka haɗu suke tarayya da shi wajen saɓawa Allah. Walaqad sadaqa alim iblisu zannahu fattabahu illa fariqan minal mu'minina innahu laysa alaihim sultan illa lina'lama man yu'minu bil akhirati wa man huwa min hafi shakk. Kawai mun kawo shaidan ɗin nan ne kawai mu jarraba da shi ne za mu iya ganewa ta zahiri waye imani da ranar tashin alkiyama, waye kuma yake cikin shakka. Lamarinsa yana da abin mamaki tun daga Bakara har Nasi. In ka samu hanyoyi, ya samu fawa sosai a gurin Allah. Allah ne ya naɗa shi wannan matsayi na ba mamaki. Ko ina za ka ga ba akwai mahaukacin sarki ba. Allah ya gafarta Bala Mahaukaci, kwanaki ya rasu. Duk ga masu hankali ɗin diga, amma shi kuma sai aka naɗa shi mahaukaci a fada ɗin. Shi ma hakimi ne a fada, amma mahaukaci, kuma yake yin abubuwa ɗin na hauka. To shi ma duk wanda gani da mukamin nan wani babba ne, kaskanci ne, duk dai Allah ne ya naɗa su. To shi kuma Iblis wannan matsayin yake da shi, wanda ya zama duk wani wanda zai kasance ba na Allah ba ne nasa ne. Sai dai kawai a ranar tashin kiyama ɗin zai goce yi musu kuma lauya. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akalaftukum. Kamar yadda a taron tashin alkiyama duk gashi nan shi ma duk zai tara mutanen nasa gaba ɗaya 'yan wuta, yi musu lacca ta ƙarshe ta ban kwana. Za ce to a jama'a 'yan wuta, Allah ya yi muku alkawari na gaskiya, ni ma ne muku irin nawo alkawarin na ƙarya. Ni na saba muku, ban cika muku ba, shi kuma Allah wanda ya yi muku alkawari na gaskiya ya cika muku. Kuma kan li alaikum misul an ni fa ana cewa ni nake batar, ni ne na batar da ku, ni ne muku sanadiyar shiga wuta. To ni ba inda wani iko akai, ni ba ni ne Allah ba. Inda Allah ya ga dama ya shirye da ku da sai ya shirye da ku. Ni ba inda wani iko da hujja, ba zan iya batar da ɗaya ba da iko na. Kamar yadda kowane annabi yake ba zai iya shiryawa da kowa, innaka la tahdi man ahbabta, ni ma ba zan iya batarwa ba. Illa an da abtukum, ni dai na kira ku, fastajabtum, kuka amsa. Kira fa ne ka amsa, wanda bai amsa ba ina ruwana da shi. Ni kira ku ka amsa, in baka amsa ba me zan maka? Fastajabtum, haka abin yake, ba ku ganni ba. Saboda haka abin da zan gaya muku na ƙarshe, fala ta lumuni, kar wanda ya zarge ni ce wai na batar da shi, wai ni ne masa sanadiyar shiga wuta. Walumu anfusakum, kanku za ku zarga, amma ba ni ba. Ku da kuka amsa, ku za ku zargi kanku, ba ni da ne kira ba. Da ne kiran ku me ya hana ku ki amsawa? Ba ga waɗanda ɗin suka ƙi amsar ba a aljanna? Kuma da ba ku amsa ba da yanzu kuna aljanna. To yanzu dai kun ga halin da muke ciki a yanzu. Ko da haka iyakacin dai tika tik, kuma jafal kan ba wani abu da za a yi. Ma ana bi musrikikum, ni ba zan taimake ku ba, dan saboda ba zan iya ba. Kuma antum bi musriki, kuma ba za ku iya taimako na ba. Duk gaba ɗaya a cikin wutan nan muke. Saboda haka ni ba zan iya taimakon ku in fitar da ku ba, ku kuma ba za ku iya ba. Ni dama can inni kafartu bima asharakatumuni min qabl, da kuka ce muna tare, dama ni tun dama can ni ban yadda ba, saba muku ne. Da na ga kun shiga kawai sai na zille in ja da baya, kamar yadda na yi a yaƙin Badar. Allah ta ra'al fi'atani na wai in zayyana lahum shaytan, yayin da shaytan ya zuga kafirai ya ƙawata musu, wa qala la galiba lakum al-yawma minan nas. In dai magana ake ta yawan mutane ta makami, to yau ba wanda zai iya rinjaye da yawan ku ko makamin ku ko ƙwarewar ku wajen yaƙi, ba wanda zai iya galaba da ku. Wa inni jar kuma bugu da ƙari kuma ni ina tare da ku. Wallahi tara kilfiyata. Amma lokacin da jama'a da kafirai da musulmi aka zo za a ga, ya duba ya ga mala'iku a cikin lamarin, na kasa ala a kibe kafa mai naci ban baki ba, ya gudu islade. Wa qala inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawun, ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafu la, ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah yana da tsananin azaba. Sai fa da ya ga fa sun zubu, ya ga lallai sun shiga halaka, shine izami yake gaya masa. To haka ma za a yi a lahira, zamewa zai ni kafir bima ashakartum min qabl. Sai Allah ta'ala ya ce inna zalimina lahum azabun alim. Ga azzalimai waɗanda ya kasance suka biye wa Iblis, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata gari. Kamar yadda kuma nan ma zai zo zai gaya maka, ya ce akwai aya ɗaya wacce ba a ƙarasa ta ba, wacce ita ce ƙarshen a ƙisar, cewa Allah ta'ala zai rantse cewa da shi da waɗanda suka bi shi dukkaninsu zai cika wutar jahannama da su. Saboda haka sai in dai an gaya maka illar abu, to ya kamata ai in kai mai hankali ne kai ƙoƙarin karewa kanka daga wannan abu. Duk wani abu da kaga cewa ya kasance in dai ba na kirki, to wannan daga shedan, in kuma kyakkyawa kyakkyawa ne daga Allah ne subhanahu wata'ala. Akwai mala'iku a tare da kowa, akwai kuma shedanu. Su shedanu suna riya wa mutum yayi, su ne masa wasuwasi akan yayi mummunan aiki, ya saba wa Allah, kada ya karɓi saƙon Allah, kada ya da annabawansa. Waje ɗaya ko mala'iku su kuma suna ce a'a, suna faɗar kishiyar wannan. Wanda Allah ta'ala ya nufa to sai iji maganar mala'ikun, ya ɗauki ta mala'ikun ya bar ta shaiɗan. Idan mala'iku suka yi maka irin wannan gargaɗi ka ɗauka, ka tsira. In na Iblis ne, shi kenan ka ɓata. Shi Allah subhanahu wata'ala ba shi zai zo ya ma wa'azi ba, sai dai ya turo annabi ya zo ya gaya maka. To amma shi Iblis yana nan tare da mala'iku, su suna nan a matsayi tukuna, wato na original ɗin, wato na asali, na ɓatarwar asali. Annabi shi ne zai zo ya bayyana munin na Iblis da kuma mun kyawun na Allah subhanahu wata'ala, ko kuma kyawun na mala'iku. In ka taho tun daga duk inda ne ka samu hanyoyi guda biyu, hanya guda biyu, to ɗaya ta Iblis ce, ɗaya ta Allah ce. Duk sanda ka samu hanya guda biyu, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yana kira na jama'arsa ne masu yi biyayya don su zama ‘yan wutar sa'ira, ‘yan wutar jahannama. Ƙungiya ce guda biyu gabaki ɗaya, wato ƙungiyar Allah, ƙungiyar shaiɗan. In dai ana maganar ibada, siyasa ta ibada, siyasa ta addini, to ƙungiya ce biyu: ƙungiyar Allah, ƙungiya ta addinin Allah, da kuma ƙungiya ta addinin shaiɗan. Wa yawma yab'athuhum Allahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Ran da za a tashi kafirai da munafikai, sai su riƙa rantsewa Allah din ma, ce ai wallahi ai bai mi ba, ai bai mi kaza ba, ai bai mi kaza. Ya su buna, wato kamar yadda suka saba rantse muku a duniya. In za a tafi yaƙi, munafikai su zo su ce wallahi ban kimtsa gida ba ne, wallahi ba ni da guzi, wallahi ba ni da lafiya. Ya halifuna lakum liyurdukum wala wa rasulu aku an yurdu in kanu mu'mini. Ya halifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna la yarda an alqawmi fasiq. To duk irin waɗannan za zo suna rantsuwa, suna rantsuwa, alhalin kuma ƙarya suke. Wa yahlifuna al kazibi, Suna yin rantsuwa akan ƙarya, wa hum ya'lamun. Yahlifuna billahi law istata'ana la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wala ya'lamu innahum lakadibun. Duk irin wannan rantsuwar suke yi. To yawma yab'athuna jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yasibuna annahum ala shay ala innahum humul kadhibuna. Istahwaza alaihim shaytan fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu shaytan. To su ne yan ƙungiyar shaytan. Ala inna hizba shaytani humul khasiruna. A koda yaushe yan ƙungiyar shaytan su suke taɓewa, su suke faɗuwa a zaɓe, su ne ba sa kafa gwamnati. Can kuma ya ce ulaika kataballahu fi qulubihim imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah. To wayannan kuma su ne yan ƙungiyar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Saurara, yan ƙungiyar Allah su ne waɗanda suke rabauta. Ku ji fa, Allah yana da ƙungiya, shaidan yana da ƙungiya. Allah ɗin nan ya san ƙungiyar nan, har ga yana bayanin siffar ƙungiyar, yana bayanin kan da take, kuma yana alfaharin cewa shi tasa ƙungiyar ce kullum za ta riƙa cin zaɓe, tasa ƙungiyar ita ce kullum za ta kafa gwamnati. Kullum gwamnatin Allah ba a iya masa tawaye, ba a iya rushe ta, ba a iya canza ta, shi kaɗai ne, babu wanda ya isa ya taɓa wannan gwamnatin ta Allah. Amma kullum Iblis ƙoƙari yake ya ga cewa ya rusa wannan ƙungiyar ta Allah subhanahu wata'ala, ya rusa gwamnatin Allah. Kullum abin da yake ta yake, kullum Allah yana tufka yana warewa, Allah yana tufka yana warewa. Duk wannan fa da izinin Allah ɗin. Ba wani abu da zai faru a duniyan nan. Wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamu illa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqati illa huwa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Duk wani abu bushashe, duk wani abubuwan ba za su wuce biyu ba, ko dai bushashe ko ɗanye, a sama ko a ƙasa, kowanne komai ƙanƙantarsa komai girmansa a duhun da yake Allah ya san da shi. Ba ya san da shi kawai ba, yana rubuce a littafi a lauhil mahfuz. Kuma ya azubu an rabbika min misqali dharratin fil ardi wala fis samai wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Duk irin waɗannan ayoyin suna nan da yawa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya san komai, abin da Iblis yake yi ya sani kuma da izinin sa ne. Idan kuma ka zo za ka samu inna hadainahu najdain, hanyoyi guda biyu shi ɗan adam, ko dai hanyar madaidaiciya, hanyar addini as-siratul mustaqim, ko kuma hanyar bata, ita ce hanyar shedan, ko hanyar Allah ko hanyar shedan. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Shakiran hanyar Allah, kafuran hanyar shedan. Har dai kuma a ƙarshe fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. In an je lahira ma sai a raba, wasu jama'ar su tafi aljanna, wasu su tafi wuta. Wanda suka tafi aljanna na Allah ne, wanda suka bi wuta na shedan ne. Har abada shedan akwai mutanensa, har abada Allah ta'ala akwai nasa a duniya da lahira. Sai kai ƙoƙari ka zama na Allah, kai ƙoƙari ka zama ɗan ƙungiyar Allah. Ma kila wani ya zo ya ce ina cewa Allah yana siyasa, haka suke da ka faɗi magana sai a ce sai kiga an canza maka an ce ana siyasa. To larabci ne dai alhizb ko? Hizb yana nufin ƙungiya, yana nufin jama'a, yana nufin ƙungiya, al-ahzab. To muna jira sai a gaya mana to da me za mu fassara. Sai muna fatawa ko mun ce al'amir, Allah shine al'amir a waɗansu abubuwa da suka gudana masu kama da wasan kwaikwayo. An ce na ce Allah shine darakta na fim. Insha Allah kuna zuwa mu kawo muku. Wai kawai fa ina yin karatu ne sai muka zo, amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. To qutufuha daniya, ace duk wanda zai shiga aljanna sai da pass, sai da ID. Za a rubuta masa ID, wane dan wane, da adireshinka da komai a baka. Sai a ce udkhuluhu Jannatan aliya qutufuha daniya, shine za a rubuta a ƙasa. Sai Allah sai ya saka hatimi, ce ka kai wa Ridwan mai kula da aljanna. In ka je ka kuma sai ka miƙa, sai ya karanta, sai ya ce shiga. Ni saboda bincike ne da ni, duk inda na ga wata hanya ko wani loko ko wani abin nan gibi, to sai na bi shi. Ce to kuma shi kenan mun ji Allah ya rubuta wa mutum wasiƙa, ya rubuta masa aiki, ya karɓa, ya je ya yi amfani. To kai ma za ka iya rubuta wa Allah, wanda kai ma zai karanta, ka ba shi amsa misali. To wannan ce fa ta sa na shiga bincike, na samo irin waɗanda ya kasance suka rubuta wa Allah subhanahu wata'ala wasiƙa, ko kuma irin yadda ake rubuta masa. Yanzu muna da reference a lalace, yanzu na littafai akan wannan. Na fara kirgawa kwan nake so na haɗa su guri ɗaya. Yanzu na dai haɗa sun kai 20. Kuma wanda na fara faɗar maganar shine Ja'far Sadiq, wanda shi kuma Imam Abu Hanifa ya ciro daga wajensa da al-Imam al-Yafi'i, cewa duk wanda ya kasance ya shiga cikin wani hali yake da wata buƙata, sai ya samu takarda sai ya rubuta, ya ce, min al-abd az-zali, daga bawa wanda ya kasance makarkanci, ilar rabbil jalil, zuwa Ubangiji maɗaukaki, ya rabbi anni massaniyar rurru, inni massaniyar rurru wa anta arhamur rahimi. Wannan dai kalmar da Annabi Ayyuba nan ya faɗa, ita za ka rubuta. Ina roƙonka bil Mustafa sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi almurtalaina wa almurtalaini an tafa ali kaza wa kaza. Sai ka faɗi bukatarka, sai ka ninke wannan takarda, sai ka samu wani ruwa mai gudu, sai ka jefa. Yace dan da na za ga bukatarka ta biya. Ni fa rubutawa akai, wani malamin ne ya rubuta, maɗaba'a ta buga, kamfani wanda yake rarrabawa ya rarraba, waɗanda suke saya diloli suka sassaya, suka sayarwa 'yan kasuwarsu, 'yan sayarwa ɗaiɗai suka saya, ni ma in je na sayo. Duk yana hannun kowa, amma ba wanda ya laifi a duniyan nan, duk wanda ya karanta duk bai laifi ba, sai ni da na karanta wa mutane don amfana su, saboda dalilin nan da na faɗa cewa Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ɓoye wani abu da ya sani ya tabbatar wannan abin zai amfani mutane, to Allah ta'ala zai tsine masa, kuma masu tsinewa za su tsine masa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san wani ilimi ya ɓoye, to sai an yi masa linzami da linzamin wuta a ranar tashin kiyama. Wai dan na bi wannan umarnin, ni na sanar da mutane, su sun ki sanarwa, duk akwai shi fa a littattafan su. To sai yanzu wai ba da wani abu da za ce wai za a yi bita, duk an rasa abin da wai ai ya ce za a yi wa Allah wasiƙa. Duk abin da na karanto na gaya mana, to a sannan ne wai ba shi wanda ya wallafa lan shi bai laifi, wanda ya buga bai laifi ba, wanda ya sayar bai laifi ba, wanda duk ya saya bai, ni ma ɗin da na saya ban laifi. Laifi na in na karanta ma shi ma ban, amma na karanta na gaya mutane, to a nan ne laifi. Ga insha Allah sai zan kawo muku references ɗin, ko da reference ɗin kafin a ji me aka rubuta a cikin littattafai akan wannan. To saboda haka yanzu irin wannan sai ka ji an ce ai ya ce Allah dan jam'iyya ne. To kai ma ka ai ka samu wanda bai ba a malamai, ai da wahala, da akwai hadisai. To wai meye ma da ka faɗi magana Allah ai wasiƙa, ko dai ka je wajen mutum baka da maka ka gaya masa bukatarka, ko ina ce shine, ko kuma ka rubuta ka bashi. To wai me bambanci? To haka dai Iblis yake da wannan matsayi. Saboda haka duk waɗansu 'yan cututtuka haka da ake cewa aljanu suna sawa, wannan duk talakawan aljanu ne. Akwai fa constitution ɗin Iblis ɗin yana hannun malamai. Yadda tsarin gwamnatin ba za ka taɓa samun gwamnati mai tsari irin tasa ba. Ai yana da tsari, yana da tsari, kuma dukkanin ministocinsa suna yi mar biyayya, ba wanda ya isa ya kauce abin da ya gaya musu. Yana da ministoci, yana da sarakuna, duk na san su kuma ina da sunayensu. Amma abubuwa waɗanda suka shafi na ɓarnar sosai, to baya saka kowane ɗaya daga cikin ofisansa, sai dai ya saka ‘ya'yansa, ai saboda yana da interest a kai.
Gwamnatin tasa gabanta da bayanta gwamnati ta rusa addini. To duk inda ko suka hanga suka hango, ko a lauhin mahfuz yana da damar da zai duba lauhin mahfuz ya hango ya ga wannan za a shirye da shi, wannan mai addini ne, wannan mai gaskiya ne. To fa in ƙarfinsa da sojojinsa da 'yan sandansa da makamansa za su ƙare, to sai dai su ƙare a kan mutum ɗaya fa. Sai ya ga ya hana shi kaiwa ga wannan matsayi, sai ya ga ya hana shi kaiwa ga samun wannan darajar da ya hango zai zama mai shiryar da jama'a, zai zama wanda za a amfana da shi a duniya, zai zama mumini nagari. A tsatsansa za a samu waɗanda za su fito suka ce su cika duniya da adalci da alkhairi. To sai inda ƙarfinsa ya ƙare. To baya saka waɗansu ministocin zasan, sai dai sa 'ya'yansa na tsatsansa, irin su Walhan, irin su Kinzabu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa alwalama tana da shaidani sunansa Walhan, yana a cikin Musulun. Ga Kinzabu. Usman bin Abul As da ya shiga addinin, wato ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda na shiga addinin musulunci wato na kasa karatun Qur'ani, na kasa addini, na kasa kaza, na kasa, duk hanyoyi sun toshe mu, na kasa. To sai Annabi ce a ai wannan zaka sheda nusum Kinzabu, ai wannan wani shedan ne da ake kira Kinzabu, matso, ya matso, udun udun ya matso. Shine ya sa hannu a kansa ya yi masa addu'a. A wani ƙaunin kuma ya ce duk sanda ka ji irin wannan ka sa hannunka a gurin, in ka sa hannunka a gurin, in ka sa hannunka a kan wannan inda yake maka ciwo, sai ka ce bismillahi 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 sau uku. Sannan sai ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir. Ka faɗa haka sau bakwai, zaka ji ciwon babu. Ko a yanzu kana iya jaraba da a nan in akwai wani wanda wani abu nasa yake ciwo, ya jaraba wannan ya gani. Suna daga cikin abubuwan da muke alfahari da su wajen warkar da mutane take. Guri yana ciwo, ka sa hannu abu, bismillahi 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 sau uku, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir sau bakwai. In wani za ka yi wa namiji, u'izuka bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhazir. In mace za ka yi wa, u'izuki bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidina wa tuhaziri. Kuma u'izuha bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhazir. Kamar wato ramin riga'ibi kenan. Annabi ne sallallahu ya ba da wannan, kuma komai fa da imani ake yin sa. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Usman bin Abil As. In kana irin wannan wuswasi a sallah, raka'a ɗaya na yi ko raka'a biyu ko uku, a koda yaushe abin nake ba da nake baiwa mutane ni nasiha irin wannan hali mai tsanani, duk sanda kai shakka cewa shin raka'a biyu ne ko uku, to uku kai, sai ka ɗauki mai yawa. Raka'a ɗaya ne ko biyu, biyu kai, biyu ko uku, uku kai. Shin wannan na wanke ku? Eh, ka wanke shi. Kar ka sake koko ma ka kace za ka wanke. Dan shin nan da nake ji, shin dan shin mai fitsari ne ko ruwa ne da ka je ka kama ruwa shi ne. To babu shakka shi Walhan, wato ka rikirkita masa lissafi tun daga nan, daga nan kuma zai fara ja da baya. In mutum yana yin wannan kafin sati ya dawo normal. Ba dai sai a alwala ne ko da sallah, to shikenan. Idan kai ka je kai tsarki, kar ka sake maimaita duk abin da kai, ka zo kai alwala, ka zo kai sallah kamar yadda an faɗa. Inda azhar ne, koda da 12 ne da kwata aka yi azhar, kana cewa assalamu alaikum sai ka tashi sai ka kawo la'asar. In ga ta tsaya kuma shi wancan irin da yana jira wai sai la'asar ta yi sannan ya zo ya rikirkitar da shi wajen alwala. Sai ka tashi sai ka sallar la'asar a lokacin farkon azhar. In kai magariba ma kana cewa assalamu alaikum kai sai ka dai kawai sai ka kawo isha. Alwala bi kenan a wuni ko sai kuma asuba shikenan, saboda allarura ad-darura tubihil mahzurat. To inda za ka riƙa haka, suna nan fa da yawa irinsu wanda fa tun 12 rana za su fara alwala ta sallar azhar, amma sai a idar da sallar la'asar ba su gama ba, alwala suke su yi wannan, sai sun zo za su yi sallah su tuno ai ban wanke guga, su sake komawa, ruwan ya ƙare a sake ɗebowa wani abokin alwala kawai fa ai ta yi ai ta yi ba. Za ka samu wanda zai ƙare A alwala zai kare bokiti uku. A wanka kuwa wani sai ya fara wanka fa tun safe har azhar. Akwai wanda uwarsa nan ta zo tana kuka, ta rasa yadda za ta, ita take ke ɗebo ruwa, ta ɗebo ruwa bokiti guda ta kai masa, ya ce ai bai wankan ba, ta sake ɗeba ba, sai sun wuna haka. Ita a gajiye, shi a gajiye, shi bai tafi neman abincinsa ba, bai tafi makaranta ba, ita ba ta komai ba. Irinsu suna da yawa. In an zo sallar wani fa sai dai a samu wani ya zauna yana gaya masa, yanzu ka yi raka a kaza kenan, yanzu ka yi raka a kaza. Suna fa da yawa fa masu irin wannan, ba kaɗan ba ne. To wannan shaidanin sunansa walha. Wannan ko idan kadan ka zo sallah yake sa ma wasuwasi, na yi ruku'u shi raka'a bi ko shi kuma kin zabi. Duk sanda ka ji alamarsa shi ne a'udhu billahi minash shaitani kin zabi, sai kai tofi barin hagun sau uku, ko kana cikin sallah sai kai tofi. Ba wani tofi ne wai da yawo haka kawai shi kenan. In akwai wani a kusa da kai ko zai gane ni ka nema tofi, to sai ka san dai kan da za ka yi. Kana fata tofa konewa zai, ka jefa ma bam kenan zai zo. Duk irin wannan ne fa, wannan tunanin fa a ga wannan Qur'ani a kawo maka shakkar sa, shi Allah din ka zo kana shakkar sa, Annabi Muhammad sallallahu kana shakkar sa, komai kana shakkar sa, addini dan me ake sallah, wai me yasa ma ake ce za a yi sallah? Ana haka kuma sai wani sai ya zo sai ya rada maki, a kai fa mutuwa fa zaka, jikinsa ya sake sanyi ya tsorata, ita ya to ai ba an tashi in je yin sallah tun da zan yo, ai in kai sallah ma ai ba za a karɓa ba. Sai kuma ya zauna, duk fa abin da mai wannan yake raɗa masa shi zai ɗauka. In ka kwan dubu kana gaya mar ba haka ba ne, ba zai ji ba. Wannan raɗar da ake gaya masa in an ce kar ya sallah bai sallah ba. Shi yasa za ga a ce wani ya kashe kansa, to ai su za su shaida shi ya kashe kansa tunda ba shi da amfani, sai kuma ya yarda. Wani ɓangare ne na wannan depression wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take magana a wannan shekarar, amma wannan ba wanda take maganar ba ne, wani reshe ne na irin wancan. To saboda haka kan yi amfani da 'ya'yansa a irin waɗannan abubuwa, baya sa kowa, ba wani abu ne wanda yake rubuce a ofis ba, wannan kawai private ne. Kamar yadda sa shugaban ƙasa idan yana da sha'awa akan wata hulɗa ko wani business ko wata kwangila, ba zai sa minista ba ko ya sa wani darakta ko ya saka, sai dai ya sa ɗansa na kusa da shi, dai wani na kusa da shi wanda shi ba shi da mukami. Duk za ka ga irinsu a gaman hawa, irin suna zuwa, zai ga an fi kusanta su fiye da sauran masu ofis. To da su ake irin waɗannan hulɗoɗin na ɗaurin ɓoye da ake. Ba a saka wani ofis, ba sa sakawa, ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko wani minista ne, duk sai da irin wannan zai. To shi ma Iblis sai da waɗannan yake.
Maganan maita da kuma irin waɗanda mayu. Idan masu sauraronmu suna biye da mu, mun yi bayani akan mata kashi huɗu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce ana aure saboda su. Ana aure saboda mace kyakkyawa, ko saboda mai dukiya, ko saboda mai alfarma mai daraja, ko saboda mai addini. Yace na hore ka ka auri mai addini din, in ba haka ba ka talauce ko wani abu na tasku ya same ka. Mun yi bayanin su da kuma irin mushkilolinsu. Wata mushkilar kuma hanyar da suke fuskanta saboda wannan fifiko da Allah ya musu a cikin al'umma ita ce matsala ta maita. Saboda haka za mu yi magana ta maita da kuma irin waɗanda suke da kasadar kamuwa da maita idan ba su yi rigakafi ba, ko kuma in sun kamu ba su yi magani. A maye mai hassada ne. Waɗannan kuwa waɗanda muka ambata ɗin nan, wacce ta yi kyau ko ta yi diri, wacce take da dukiya, wacce take da alfarma, 'yar wani ce ita, 'yar sarki ce, ko 'yar wani shugaban ƙasa ce, ko 'yar gwamna ce, ko 'yar wani mai daraja ce, ko 'yar wani babban malami ce, tana tare da hassada. Hassada tun daga gida, hassada tsakaninta ita da ƙawayenta, hassada tsakaninta da jama'a, hassada duk inda ta shiga. Ba wani abu ba ne hassada. Allah yawa mutum wata ni'ima, wani kuma ya riƙa fatan wannan ni'imar ta gushe ko ba ta dawo gare shi ba. Da zai fatan cewa Allah yadda kai wa wannan kyau, ko Allah yadda ka bai wannan farin jini ni ma ka bani, ko yadda Allah ka bai wa wani dukiya yake ciyarwa da ita, Saboda Allah ni ma ka bani riƙa cewa don na riƙa samun lada irin nasa. Ko yadda ka baiwa wani ilimi, Allah ni ma ka bani ilimi irin nasa, ni ma na riƙa shiryar da al'umma. To wannan fata ne, ba maita ce. Saboda haka mai hassada shine kuma har yanzu maye. Za a sami mai hassada kuma har yanzu akwai halittar maita a tare da shi, amma akan samu maye wanda ya kasance shi ba mai hassada ba ne. Kenan idan mun fahimta za mu gane maita ko maye yakan kama wani ne wanda Allah ya yi wa wata baiwa, Allah ya masa wata bajinta, wanda shi kuma wannan mayan wannan abin ya bashi mamaki, ya bashi ta'ajibi, ya ga kyawun abin, amma kuma bai ce Allah ya shi masa albarka ba. To wannan abin fa lalacewa zai ta yi, in mere ma mutu, in mere ne mutuwa zai. Misali a nan akwai babban malamin nan, shehun malamin nan na Saudiya, na Madina, Malam Abubakar Jazairi. Babban malami ne, shine babban mai yin wa'azi a halin yanzu a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ba da labarin kansa da kansa lokacin da ya kasance katsahan ba zato ba tsammani ya kasa yin magana, bakinsa ya rufe, harshensa ya harɗe. Asibitoci da masu magani na wannan ƙasar ta Saudiya gaba ɗaya suka yi iyayensu, ba su iya samowa harshensa ba, ba su iya samowa maganarsa ba. Aka ce a kai shi ƙasar waje, shi yake faɗa da kansa, aka kai shi ƙasar waje ya wata 3, duk waɗansu ƙwararrun asibitoci an kai shi, amma ya kasance ba su iya samowa harshensa ya dawo yana magana ba. Aka dawo da shi ƙasar Saudiya ba magana, aka ce to a fitar da shi ƙasar waje don ya samu ya huta ko da wata 6 ne, kar ya yi huɗu ba, kar ya yi wa'azi, ya zauna shiru ko harshensa zai dawo. Ya je ya zauna wata 6, kan wata 6 ya ce kai nika ta zama hakan nan, zaman kare a karofi, ba rini, ba matsa, ba magana, ba wa'azi, ba karatu, na koma gida mana in jira abin da Allah zai. Saboda haka ya dawo gida. Yana dawowa gida shine a wata unguwa sai wata mace ane mata karatu na ruqiyya, sai aljaninta suka yi magana, sai suka ce kun san ku abin da yake damun wannan malamin da baya magana wanda ake ta fama, ai mayu ne suka kama shi. Dandanan aka garzaya aka je aka gaya masa matsalar kafa mayu ne. Yace mayu a ina kuka samu labari? Yace ai wani aljani ne yake faɗa a bakin wata mace a fanan Madina. Yace bari in je da kaina. Ya taho da kansa ya zo ya zauna, sai aljanin ya gaya masa ce maye ne ya kama ka, mayu suka kama ka. Yace in haka ne ku ai na san maganin mayu. Nan ya karanta ruƙiyoyi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tofa a ruwa sha, sai gashi harshen sa garau ya buɗe kamar ma da can bai yi wata larura ba. Da anan ne shi kansa Malam Abubakar Jazairi yake cewa Allahu akbar, kanwata muna gani ta mutu, mayu suka kashe ta, ashe mayu ne suka kashe ta, ba mu iya yin komai ba, ta hau kan katanga ta faɗo ta mutu. Ita yarinyar Allah ne ya mata kyau. Saboda haka wannan babban malami ne, kuma shine wanda ya wallafa littafin nan Minhajul Muslim, wanda akwai shi da Turanci, akwai shi da Hausa, da sauran littattafai waɗanda ya wallafa. Kuma har yanzu yana nan yana ci gaba da wa'azinsa. Abin nan ya faru wajen shekara 20 nan baya. To bayan Malam Abubakar Jazairi, wata ran ina haramin Makka, wato ina masallacin Makka, sai ga wani saurayi an kawo shi, wato gaba ɗaya baya iya magana sansan. Na karanta masa ayoyin ruqiyya, tofa masa a ruwan Zamzam ya sha, shi kenan a take bakinsa ya saki, ya ci gaba da yin magana. Na je wani gari a cikin garuruwa na nan jihar Kano, na je babban masallacin garin zan yi lacca. To a cikin waɗanda suka halarci laccin har da babban limamin garin, shi ne ke kawo kukansa gare ni akan cewa shi fa yanzu fiye da shekara ya kasa yin huɗuba. Tun wata ran da ya zo ya hau kan mimbari zai huɗuba, bakinsa ya sarƙe ya kasa yi, dole sai sakkowa ya huɗubar da bai iya ba kenan har yau fiye da shekara. In ce wannan ai mayu ne. Saboda kamar yadda za mu zo mu gane cewa alamun maita shine abu ya faru farar ɗaya ba zato ba nufi, ba zato ba tsammani. Mutum yana magana, ko zai magana ya kasa, ko zai waƙa ya kasa, ko zai karatu ya kasa a take. To na gaya masa wannan maita ce, shi ma na tofa masa ayoyi irin na ruƙiyya ya sha, shikenan harshen sa ya buɗe, har yanzu yana nan yana ci gaba da huɗubarsa da limancin. To sannan kuma akwai idan aka zo da yaro ya kasance ko yarinya ko wani matashi ko wata matashiya, sai iyayensu ko kuma ahalinsu suka bayyana cewa wannan abin fa fuji'atan ya same su, aka zo da su sun kasa yin wani abu, wani abu ya same su, ko a take suka daina gani, ko a take suka daina ji, ko a take suka kasa yin magana, ko jariri a take ya ƙi kama nono. To nakan ce da su wannan maita ce. Da an tofa musu ayoyin ruƙiyya Ko an karanta musu ayoyin ruƙiya sai ga cewa sun warke a lokacin. Ko kuma a ce wannan yaron haka kawai gashi yau kwana da kwanaki ya ƙi cin abinci, yana zazzaɓi, yana ciwon kai, yana kaza, yana kaza. Nakan tambaye su cewa shin kun halarci wani taro, ko taron biki, ko taro na suna, ko kuma kun shiga mota da jama'a, ko an yi baƙi waɗansu iri waɗanda ba a dai san cikakken halayensu ba? In sun ce eh, lalle kwai ranar da wannan abin ya faru lalle an yi baƙi, ko kuma mun je wani taro, ko mun an je kasuwa, ko an je wani shopping, ko kuma an shiga wata mota wanda akwai mutane a ciki da yawa, ko an je asibiti inda akwai mutane akwai layi, to irin wannan, ko kuma an je wajen jefa ƙuri'a akwai mutane a gurin, to a nan ne wani maye ya yi sha'awarsa amma bai shi masa albarka ba, ya yi mamakin abin da yake amma bai ma, ko mamakin kyawunsa, ko mamakin ɗan ƙan yaro yana magana, to a nan ne aka kama shi. Saboda haka sai da an yi masa ruƙiya shikenan. Amma in ba ruƙiyan nan aka yi ba fa, bincike za a yi ta yi, a ce kaza ne, a ce kaza a asibiti, sai ga cewa ba a samu, ba a gano ko menene ba, gashi kuma matsalar tana ci gaba. To haka lamarin yake. To ashe kenan za mu gane menene kenan, meye sanadiyar kenan da maye yakan kama mutum. To inda ya zama sanadiyar wani abu zai gani da zai ba shi mamaki, ya ba shi sha'awa, kawai sai ya kama shi. Mayan nan namiji ne, mayan nan mace ce, wanda zai kama din namiji ne, mace ce, mutum ne, dabba ne, bishiya ce, a'a wani tsoro ne, mota ne, keke ne, shi ma ya ba shi da wani gefe, gida ma zai kama. An ce akwai kamar yadda shi Sheikh bin Baz Allah ya masa rahama ya yi bayanin cewa wani maye ya dubi tumakin wani mutum gaba ɗaya yana kallatar su sai duk suka mutu gaba ɗaya. Ashe shi ma mutumin maye ne, shi kuma mai arziki ne, ya ƙera gida mahalika rushe, mayan nan yana kallatar gidansa kawai sai gidan ya rushe gaba ɗaya. Saboda haka lamarin maita ba na wasa ba ne. Waye ba da labarin nan? Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya gafarta masa, wanda shi ne babban mai ba da fatawa a ƙasar Makka, a ƙasar Saudiya. Za mu gane cewar maye sha'awar abu ko kyan abu yakan ja hankalinsa idan ya ji yana ƙauna yana son wannan abin, to idan bai ce Allah ya masa albarka ba, wannan abin lalacewa zai, in mai rai ne mutuwa zai, in mai kyau ne kyan disashewa zai, in mai lafiya ne rashin lafiya zai. Kuma har yanzu maye idan ya kai ya riƙa yakan kasance duk sanda ya ga dama, duk abin da ya ƙwallafa rai to yana iya kama shi, kamar yadda muka gani a wannan kissa ta wannan babban malami, cewa a take wannan ya kallaci tumakin wannan suka mutu, shi kuma ya kallaci gidansa ya rushe. Kenan kyau yana iya jawowa a kamu da maita. Duk wani abu da mutum ya yi fifiko, ya fi tsaransa, ya fi tsara a kansa, to sai ma ya kama shi saboda wannan. Idan mun ce kyau, wannan ce ta saka 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, saboda Allah ya ba su lokacin da mahaifinsu ya yi musu wasiya idan za su shiga Masar, su 11 maza ziriyan, to kar su shiga ta ƙofa ɗaya gaba ɗayansu, su shiga ta ƙofofi daban-daban. Ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Ya ku ƴaƴana, in za ku shiga birnin Masar, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi mabambanta. Wannan ina gaya muku ne ba wai wani abu na sani game da Allah ba, ko kuma wani abu zan iya maganta muku. Ni dai wata shawara ce, wani abu ne nake jinsa a zuciyata, saboda haka na baku wannan umarni. Kyau ne da su, kuma ga su 11, kuma maza. Annabi Yusuf alaihi salam ya kasance kyakkyawa, ba mai kyan, an ba shi rabin kyau. To ai su ma yan uwansa ne, ya fi su kyan ne kawai, su ma kyawawan ne ai tunda iyayensu ɗaya ne. Annabi Yaqubu ya yi wannan ne saboda kar mayu su kama 'ya'yansa. Daga an gansu kyawa, in maye ya gansu ya yi sha'awar su bai ce Allah ya musu albarka ba, a nan take za su faɗi, ya kuma su mace gaba ɗaya, kamar yadda ya faru ga Sahal lokacin da Amir ya kama shi saboda kyawun fatar jikinsa. Ya je yana wanka a wajen Madina ne, sai Amir ya ga Sahal yana wanka, ce tab, tun da nake ban taɓa ganin fata mai sunan fata ta jiki kyakkyawa irin wannan ba. Na ɗauka sai a jikin amarya wacce take cikin ɗaki, sabon aure, tana da sabuwar kwalliya, sabon ƙunshi irin na amarya. Na ɗauka irin wannan fata sai a irin jikinta za a samu.
Amma yau ga ta a jikin Sahal. Yana faɗa haka sai Sahal ya faɗi, kenan aka ɗauke shi ranga-ranga aka kai shi gida, ya zama ya ci gaba da jinya, sai a kwantar sai a tayar. Aka zo aka shaida wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa kuke tuhuma? Yace muna tuhumar Amir, shine maye wanda ya kama shi. Yace a kirawo Amir, a kirawo Amir. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, me yasa kuke kashewa ƴan uwanku? Da kai sha'awar fatan jikin nasa, ai da sai ka ce Allah ya masa albarka, da wannan bata same shi ba. Saboda ka wanke, ka je ka wanke gaɓoɓi, ka wanke hannayenka da ƙafofinka da gwiwoyinka da kuma matse matsinka da kan ruwan kada ya zuba, a je a kwara masa ta baya. Haka ko aka yi, aka kwara mata baya, shi nan ya tashi kaman bai taɓa yin rashin lafiya ba. Wannan ɗaya ce daga irin hanyoyi na warkarwa da maita. Ashe wato kyau yakan jawo a kama mutum da maita. Saboda haka 'yan mata kyawawa, mata kyawawa suna da kasadar kamuwa da maita idan ya kasance ba su yi ƙoƙari sun yi rigakafi ba, idan ba su yi ƙoƙari sun yi wa kansu tsari katanga tsakaninsu da mayu ba, kamar yadda ya faru ga 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, 'yan uwan Annabi Yusuf. Sannan idan ya kasance dukiya, mai dukiya maye zai kama shi, don ku saboda yana da ni'ima ta dukiya. Idan ya yi mamakin yawan dukiyarsa to sai dukiyar ta lalace, in dai bai shi wa dukiyar albarka ba. Haka nan fasaha, mutum ya kasance mai fasaha ne, maye yana iya kama shi, wannan fasahar kuma ya zama kuma da fasaha ta sana'a, fasaha ta kowane irin abu ko ta karatu. Idan maye ya yi sha'awar wannan fasahar to shi kenan ta riƙa lalacewa kenan. Ba wai mutum gabaki ɗayansa ko dabba gabaki ɗayanta kawai ba shine maye yake kama ba, a'a gaɓoɓi ma, duk wata gaba da ta bashi sha'awa, duk wata gaba da yayi mamaki, wannan abin gashi ne ko idan duna ne ko fatar baki ce ko kunnuwa ne ko hannaye ko kafofi ko yatsotsi ko haƙora ko fata, kamar yadda muka faɗa fatar jikin Sahal, ko magana ko zance, kuma namiji ne mutum.
To saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala abin da makaranta daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.